Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Wannan zalunci ne, ƙarya ne.
Allah ya ce wa a'iddu lahum mastada'atum, ku yi tattali gare su gwargwadon iko. Mi a gwargwadon ikon ka? Kana iya sayan bindiga kowace iri ta ka saye. Wallahi duk wanda ya tauye ma hauka baka da lasin ɗin ina Turji ya biya samu lasin. Wallahi ka sai da gidanka ka sai bindiga. Waɗanga 'yan siyasa ƙarya ta suka yi.
Lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla cikin wannan tasha ta mai albarka. Ɗauke muke da jigajigan malamai akan al'amarin sulhu da kuma ta'addanci a Najeriya, wanda shehin malami Sheikh Tijjani Yusuf Ahmad Guruntum ya wata nasiha akan gaba akan al'amarin ta'addanci da kuma halin da ake ciki wanda ake kan batun sulhu. Shehin malamin Sheikh Tijjani Yusuf Ahmad Guruntum ya kora wata nasiha mai ɗumi mai tausasawa kamar yadda za ku ji ta bakinsa. Haka zalika a ɓangare guda kuma shehin malamin Sheikh Murtala Asada, ɗaya daga cikin wanda yake fito na fito da su Bello Turji, wanda har musayan yawu sun shayi da Bello Turjin, ya sake fitowa a sukwane bayan kammala karatu, inda ya wani sharhi akan halin da ake ciki bayan da 'yan ta'addan suka ƙara gangarawa suka yi kisan kai a cikin Malumfashi da ke jihar Katsina yayin gudanar da sallar asuba a cikin kwanan nan. Ana batun sulhu kuma sai ga wannan batu ya sake faruwa, inda shehin malamin Sheikh Murtala Asada ya yi zazzafan martani ga 'yan ta'addan da kuma malamai da suke batun sulhu tare da gwamnati, wanda ya ce da sa hannun gwamnati a cikin wannan al'amari. Karewa da karau, Sheikh Murtala Asada ya ce kowa ya sai da gidansa ya nemi bindiga domin tsare kansa da tsare iyalansa domin gujewa fadawa cikin sharin wayannan mutane, kamar yadda za ku ji ta bakinsa. Fatanmu da har kullum Ilahu Jalla mai duka ya yi mana gamdakatar, sannan ya zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ɗauki a cikin dukkan mawuyacin halin da muka tsinci kanmu. Ya hayya mu birahmatuka nastagisu. Masu sauraro, da wannan zan ce a yi sauraro lafiya.
An kashe maka 'yan uwanka, ka je ƙauyuka kana tattara yara da mata da barantattu, wadda wani damuwansa ya je ya yi noma ya ci abinci, shi ya kashe maka 'yan uwanka. Ka je ka nemi wadda su kashe maka 'yan uwanka ba. Akwai fa wadda bayan sun yi a ƙananan yara ɗiba suka yi suka zuba wa karnuka. To shi yaron da kuka ba wa kare ya ci, me muku? Me muku? Shi me muku? Me muku? Haka ne, wata mota da suka taɓa tarewa suka cunna mata wuta. Ai an samu waɗansu da suka rage, wadda daga ƙarshe waɗansu sun murmutu. Mata sun fi yawa a cikin mota. Kunna musu wuta suna ihu. Wata motar ta 'yan kasuwa ne, sun fito daga kasuwa za su je a yi kwanton ɓauna, a buɗe mata wuta. A buɗe mata wuta. Wannan duka cikin al'umma ne. To abin da yake da sauƙin, su waɗanda kuke kashewan bayin Allah ne, ba bayin gwamnati ba ne. Shi kuma Allah yana kallo. Ba wadda yake goyon bayan a zalunci wani. In an zalunce su, ai zalunci zalunci ne. In an zalunce su zalunci ne. Amma ka tashi ɗaukar fansa ka je kan wadda bai ji ba bai gani ba, kuma ka ce wancan laifin da aka makan shi ne ka ɗauki fansa, wannan zalunci ne, ƙarya ne. Allah ya samu dace. Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yi fasadi a bayan ƙasa bayan an gyara ta, ku yaɗa barna. Shine Allah ya ce an yuqattalu, A karkashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqatta aydiyahum wa arjuluhum min khilafin, ko a yanke hannayensu da kafafunsu a saɓe, aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su a cikin ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya. Wannan kuma kaskanci ne da Allah ya dora musu tun a nan rayuwar duniya. Walahum fil akhirati azabun azim. Allah ya ce a lahira suna da babbar azaba. Saboda haka yana daga cikin fasadi a bayan ƙasa zubar da jini. Yanzu gashi nan duk kusan manyan garuruwan mu, jihohin nan, yana da wahala ka samu 'yan kwacen waya, faɗan daba da makamantansu. Da rana za a zo a sossoki mutum da wuka. Da rana za a zo a soki mutum da wuka. To duk abin da ya shafi jini, malam, a laifi abin da ya shafi jini, dama abubuwa ne guda uku. Ɓangaren alaƙarka da Allah, mafi girman laifi shirka. Ɓangaren alaƙarka da bayin Allah, mafi girman laifi shine kisan kai. Laifin da za ka yi wajen alaƙarka da mutane shine ka kashe wani. Ba laifin da za ka yi a cikin mutane mafi girman kisan kai.
Sai abin da ni saba yi, sharhin bayan bayanai. Yanzu ba mun gama karatun littafi ba, to sai sharhin bayan bayanai. Ku ci gaba da abin da kun ka saba nawa ƙasa addu'a, ana samun Allah yana karɓar addu'o'inku. Duk wani azzalumi da ya taushe wuyan 'yan Najeriya, muna roƙon Allah ya kare shi. Ku yi ta jefa musu irin waɗanga addu'o'i. Yanzu don Allah, mutum ko dai mi rashin imani ne yana cewa an samu tsaro arewacin Najeriya? Ko mi rashin imani mutum yana cewa an samu tsaro arewacin Najeriya? Waɗannan 'yan ta'adda, wallahi tallahi gwamnati tana da abin da za ta yi musu. Gwamnati tana iya abin da za ta yi musu, kinyi an kai da gangan. Yanzu ku diba ku ga, kun ji abin da ya faru Malumfashi a cikin Katsina. Mutane na suna cikin masallaci. Don Allah, waɗanda sun ka tafi masallaci, mi sun ka tahi? Ibada. Haka 'yan ta'adda sun ka musu, sun haka shi mutum 27. Har yanzu da nika yi muku magana, gwamnatin Najeriya ba ta yi ta'aziyya ba. Amma mutum guda in an ka kashe kudancin Najeriya, shugaban ƙasa ya zo ya kai tallafi shi komi. Yanzu Benue kwanan baya kun ji ɗan abin da ya faru, shugaban ƙasa ya zo ya ba da tallahi, ya tura mata ta zo ta ba da tallahi. Ga 'yan ta'adda nan suna kashe mu, mahita ma aka bai ɗanyi musu. Wallahi ko ka ƙi ko ka so, akwai waɗanda adda alaka da su Bello Turji. Wanda ya ce babu, to Murtala Asa da ya kamata ya kalubalanta. Su Bello Turji ɗaure musu gindi an kai, su Ado Aleru ɗaure musu gindi an kai, su Dogo Gide ɗaure musu gindi an kai. Muna roƙon Allah ya kare waɗanda sun ka ɗaure musu gindi. Kuma wallahi na sha faɗa muku, kariya su Bello Turji aka yi. Yanzu ɗan Sadi yadda da ya yanke mutum 35, kun je dubarar da Turuzan birni sun ka hito da ita. Mi ad dubarar? Wai sai an ka sa ya hito ya yi jawabi. Mi a fa'idar jawabin? Ya ƙaryata. Wai ya ce bai yanke ba. To yanzu don Allah, mutanen Ƙauran Namo da waɗanda an ka ɗaukan ma mutanen, su sun san ɗan ta'addar da ya ɗaukan musu. Cikin waɗanda ya ɗauka akwai waɗanda sun fansu abin su tun sadda ya kashe mutanen. Yanzu sai an ka ji ana cewa wai ba ɗan Sadiya na ba. To wane na ya kashe su? Abinda aka son a nuna muku cewa akwai wasu turuzan birni ƙarƙashin ƙasa. Duk bidiyon da kuka ganin Bello Turji na yi, akwai masu sashi saƙon su suka son ya isuwa. Shi yasa kun kaga da sun kaga Bello Turji saƙo nai, abubuwan da ya kai mutane sun gane, sai an ka hito da wata siga ta daban. Yanzu ku kalli yau ɗin nan da nika muku magana, mutane nan cikin Sakkwato, Sabon Birni Local Government, mutanen Kwarin Gamba sun ciko mota sun taso za su je kasuwar Sabon Birni. Yaran Bello Turji sun ka kwanta musu, sun ka buɗa ma motar wuta, sun ka kashe mutum huɗu, sun ka ɗauki mutum sama da 10. Amma abin baƙin ciki, abin takaici, wanda zai baka takaici, kwanan baya ba a wuce sati guda ba, yaran Bello Turji sun ka zo sun kwashe mutane, amma ana nan ana ruha ruha, wai ana son a ce ba Bello Turji na ba. Ya Allah, muna roƙonka, duk waɗanda ka ƙoƙarin ruha ruha game da abin da ta'addancin da aka yi muna, Allah ka kare su. Ya Allah, duk inda suke Allah ka kare su. Ya Allah, ka isan ma al'umman musulmi. Ya ku al'umma, abin da ya kamata ku sani yanzu kam, bayan gwamnati, wallahi har da lehinmu. Mi Allahinmu shine muna da dama da muka iya yin wani abu. Mi abin da muka iya yi shine mu ɗauki mataki wanda muke iyawa. Allah ya ce wa a'iddu lahum mastada'atum.
Ku yi tattali gare su gwargwadon iko. Mi a gwargwadon ikon ka? Kana iya sayan bindiga kowace iri ta ka saye. Wallahi duk wanda ya tauye ma hauka baka da lasin ɗin ina. Ina Turji ya biya samu lasin? Wallahi ka sai da gidanka ka sai bindiga. Waɗanga 'yan siyasa ƙarya ta suka yi. Kun san akwai wasu munafukan Allah na nan suna kira ga gwamnati ta kama Murtala Asada, yana kira a sai maka ba kama ni ta kai ba, duk wanda ya bar ni kai gobe in ya san wanda aka ya kashe ni ban gode ba. Munafukan Allah, ga gwamnati tana da duk wanda ya ce muku bai iya tsare jinin al'umma ya aje mana. Saboda haka wallahi gwamnatin tarayya ta zalunci mutanen arewa. Gwamnatin tarayya ta zalunci mutanen arewa. Wallahi jami'an tsaro suna ƙoƙari, dalilai sun nuna akwai abin da ake hana su. Wallahi in an ba su dama Bello Turji kamar sun kamo shi na. Amma wasu annan ba su son a kama Bello Turji, ba su son a kama Ado Aleru, ba su son a kama Dogo Gide, wai ba a san inda Bello Turji yake ba. Sannan ana biƙatai ruwa jallo ko mace koraye, amma in za a sulhu da shi an san inda aka zuwa a gane shi. Don Allah an rama mutane ko ba a rama mutane ba? Saboda haka ya kamata ku sani cewa Allah Maɗaukaki ya yi ta ishara, sahabban manzon Allah ba rauni sun kai ba, amma tare da haka Allah ya ƙara shajja'a su. Duk wanda zai ce muku wai wallahi yan ta'adda gaba iyawa da su makamansu, galibi makaman yan ta'adda makaman wana makaman jami'an tsaro na suke kashewa. Inda ya kamata a tura jami'in tsaro 100 sai a tura 40 ko 30, sai su yi musu kwanton ɓauna su kashe. Amma in za su zaɓe ku ga yadda suke yi, in za a zaɓe a bar wata jiha ba a yi zaɓen ta ba ko kotu ta roshe zaɓen wata jiha, sai a tura jami'in tsaro 30,000 su zo su yi zaɓe wannan wurin lahiya lau. Yanzu Zamfara zaɓe na za a yi na wani ɗan majalisa, amma ku ku ga yadda an haka jami'an tsaro. Ashe gwamnati tana iya kai jami'an tsaro har a yi abubuwan da aka yi lahiya lau a ƙare, amma ga mutane na ana kashi. Wallahi da Sakkwato da Zamfara da Katsina, wallahi komi rashin imanin ka kasan ta'addancin da 'yan ta'adda kai muna. Ya kamata a yi wani abu. Wai ina ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama? Don haka Allah ma yake zaburar da sahabban manzon Allah game da rashin yadda da walakanci. Yace wala tahinu fi ibtiga'il qaumi, kak ku yi rauni game da ɗan mutanen. Waɗannan mutane su ne maƙiyanku. Sai Allah madaukake ce in takunu ta'lamuna, in ku kasance kuna jin raɗaɗi in sun halbe ku, in sun sare ku, in kuna jin raɗaɗi, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, su ma suna jin raɗaɗi kamar yadda kuke jin raɗaɗi. In kana jin cewa kana gudun ka Bello Turji ya halbe ka, kai ma in ka halbe shi rayuwa guda ga Bello Turji, rayuwa guda ga Dogo Gide, rayuwa guda ga Ado Aleru. Wallahi babu dalilin da za mu bari wasu kaskantacci su rinka bi suna halbin mu ɗai bayan ɗai. Yanzu abin da aka yi, ɗan ta'adda ka tara mutum 10 ya ba su bindigogi su tare wani wuri su ci gaba da ɗaukan mu, sai sun tara buhuhuwan kuɗi sai su ce suna son a yi sulhu. In an ka ce ku kawo makaman ku, sai su ce akwai faɗa tsakanin mu da ƴan uwanmu, in mun ka ba da makamai za su kashe mu. Su taho shi kenan sun kashe banza. Wallahi ku tashi tsaye. Allah ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ku kuna da fata, kuna sa rai a wurin Allah abin da su ba su sa rai. Wallahi shi Turji da kai ne ya san in ya mutu cikin wannan hali bai tuba ba, ya san azabar Allah na jira ne. Kai ko in kai yi hito na hito da shi, annabi ya nuna muna dan aljanna haka in ya kashe ka. Cikin hadisi sahihi annabi sallallahu alaihi wasallam ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe wurin kariyar dukiya ce yayi shahada. Bello Turji ya tare kai ya ce kuɗi za a ba su, aka ce wallahi kai kaɗan. Ya ce a'a, ka ce a'a, ya ɗauko bindiga ka ɗauko. Abin da ya kamata ku sani, hadisan manzon Allah da sun ka ce in barawo ya tare ka ya ce ka ba da kuɗi ka ba suwa, yana nuhin in kana da irin abin da kake iya muƙawama da shi. Ni za ka iya muƙawama da shi shine kai ma ka sai irin abin da aggare. Na faɗa ma ka raba gidanka biyu, wallahi ka sai bindiga. Manzon Allah ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe wurin kariyar dukiya ta yayi shahada. Wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe don kariyar addini ne yayi shahada. Wa man qutila duna dammihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe don kariyar jini ne yayi shahada. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe don kariyar iyali ne yayi shahada. Wallahi waɗannan 'yan siyasa ƙarya ta su kai muna. Kuma wallahi gwamnoni ku ji tsoron Allah.
To wannan kenan, Ilahu Jalla mai duka ya dafa mana ya kuma ƙara kare mu da karewarsa, ya tsare mu da tsarewarsa, ya kuma ci gaba da tona wa'annan 'yan ta'adda asiri da ma gwamnatoci masu sa hannu a cikin wannan al'amari. Shehin malamin Sheikh Murtala Asar kenan kuka saurara tare da zazzafan saƙo da kuma martani kan halin da ake ciki na batu na 'yan ta'adda su Bello Turji kenan a faɗin Najeriya, wanda tun a fari kun saurari nasiha mai ratsa zuciya ta bakin ɗaya daga cikin manya-manyan malaman jigajigai a Najeriya, Sheikh Tijjani Yusuf Ahmad Guruntum.
Wanda ya nasiha akan gaba kan irin halin da ake ciki da kuma abin da Allah ya ce da kuma manzansa akan zubar da jini. Sai gashi kuma mun rufe muku da batun da shehin malamin Sheikh Murtala Asada ya saba, wanda ɗaya ne daga cikin malamai wanda suke musayar yawu da shugaban 'yan bindigan, wato Bello Turji, inda baya sauƙaƙa musu wajen kawo dukkan wasu hujjoji da kuma bayyana irin makircin da suke yi. Sheikh Murtala Asada baya daga cikin malamai da suka goyi bayan sulhu da 'yan ta'adda, inda yake alakanta al'amarin da gwamnati, inda yake dole ma da sa hannun gwamnati a cikin wannan al'amari. A don haka ya kamata gwamnati ta tashi tsaye domin magance wannan matsaloli, inda ya koro bayani kamar yadda kuka ji. To abin al'ajabin, abin mamakin shine dai a ce an wayi gari gwamnati mai cikakken iko, gwamnati mai jami'an tsaro, an wayi gari wasu tsirare a cikin ƙasa sun ɗauki bindigu sun tsaya tsayin daka suna ta kashe-kashe, wanda a ƙarshe kuma su ce a zo a yi sulhu. Wannan al'amari ya zai yiwu? Wasu kuma a gefe guda na ganin wai a yi sulhu da 'yan ta'addan tun da an kasa a cin musu. Wannan dai ba basira ba ce, kamar yadda dai wasu malamai suke gani cewar ya kamata a kawo ƙarshen 'yan ta'adda, domin 'yan ta'adda ba wai batu ne na a yi sulhu da su ba, batu ne na a kawo ƙarshen su, kamar irin su Sheikh Murtala Asadan, su Shehu Malamin Sheikh Albani Zaria, Allah ya ji kansa, da dai ire-iren malamai na gari wanda ba san zuciya ne a gabansu ba kuma ba gwamnati ce a gabansu ba, sun yi batutuwa da dama. To ilahu jalla mai duka ya kuma tabbatar mana da alkhairi, ya kuma kare mu da karewarsa, ya kuma tsare mu da tsarewarsa, albarkacin Annabi da Alkur'ani. Allah kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci da kuma makircin makirai a faɗin Najeriya da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Masu sauraro, za mu so mu ji kwamin ɗinku, tsokacinku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu.